Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fi ka. Kano na ɗaya daga cikin jihohin da ke yankin arewacin Najeriya, wanda take da mutane aƙalla 9,383,682 a cewar rahoton ƙididdigar yawan jama'ar ƙasa na shekarar 2006. Jihar Kano ta kasance ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin kasuwanci da masana'antu a Najeriya da kuma Afirka baki ɗaya. Ruwa ya kasance cikin manyan muhimman ababen amfani wanda ke da matuƙar muhimmanci ga zamantakewa da ci gaban tattalin arzikin kowace al'umma. An samar da ruwan sha a jihar Kano a lokacin mulkin mallaka daga shekarar 1924 zuwa 1960. An fara gudanar da gwaje-gwaje daban-daban a shekarar 1924 a ƙarƙashin mulkin Sarkin Kano Usman Ɗan Maje Karofi. Ana tsaka da fara aikin sarkin ya rasu. Da Sarkin Kano Abdullahi Bayero, wato Sarki Alhaji, ya zo a shekarar 1926, aka ci gaba da aikin daga inda Sarkin Kano Usman na biyu ya tsaya, har ma ya yi abin da ya fi na baya. An kammala aikin ne a cikin shekara ta 1931. Yana da mahimmanci a jaddada girman cewa shirin da farko an yi shi ne domin samar da ruwan famfo kaɗai, amma saboda mahimmancin wutar lantarki a samar da ruwan famfo ya zama dole cewa a haɗa da shi a cikin aikin. A dalilin haka aikin ya ƙara girma a shekarar ta 1926. Sai dai kuma duk da irin mahimmancin da ruwa ke da shi ga bil'adama, a farkon shigowar ruwan famfo a Kano, mutane da yawa musamman ma a cikin tsohon birnin sun ƙi yarda da shi. Har ma ya zama na cewa dole sai da aka samar da magatakarda a matsayin wanda aka ɗora masa alhakin ilmantar da mutane akan amfanin ruwan famfo da wutar lantarki. Amma fa duk da ilmantarwar magatakardar, da alama ba a samu nasara ba. A cikin shekarar 1933, magatakardar ya ba da rahoto ga hukuma cewa duk da ƙoƙarin nasa ya kasa shawo kan lamarin. Ayyukan samar da ruwan famfo da wutar lantarki sun kasance kusa da juna a Challawa, wato kimanin mil 12 daga birnin garin Kano. Dabarar ita ce samar da wutar lantarki wadda za ta samar da ruwan famfo ta hanyar yin amfani da injina masu amfani da wutar lantarki domin zuƙo ruwa daga rijiyoyi guda uku da ke kogin Challawa zuwa ma'ajiyar ruwa da ke Goron Dutse wadda take tsakiyar birnin Kano. Bugu da ƙari, an yi wannan tsari ne da farko don samar da ruwan famfo ga wuraren aikin Turawa, gidajensu, makarantu, asibitoci, titin jirgin ƙasa da kuma wasu sassa a cikin birnin Kano kamar tsakiyar gari da kuma wasu unguwoyi kamar Fage da Nasarawa. Aikin an yi shi ne tare da haɗin gwiwar hukumar NA, wato Kano Native Authority. A shekarar 1929, kuɗaɗen da hukumar NA ta tara ta hanyar harajin ruwan famfo suka kai kimanin fan 349,015. Daga nan aka ga yiwuwar wannan kuɗaɗe za su isa a samar da injina daga ƙasar Ingila domin faɗaɗa samar da ruwan famfo a jihar. Wannan ya zama sanadiyar samar da manyan ayyuka guda biyu da a wannan lokaci ba a taɓa samun irinsu ba a duk wata hukuma ta gwamnatin 'yan asalin Najeriya da ma hukumar Turawan mulkin mallaka baki ɗaya. Kuma wannan aiki an aiwatar da shi ne a cikin kuɗi fan 333,000 game da gudunmawar fan 20,000 da aka bayar daga gwamnatin mulkin mallaka. Zuwa ƙarshen shekarar 1930 ana ba da ruwa ga birnin Kano da ma cibiyoyi masu zaman kansu daban-daban. Misali, kimanin galan 80,000 ana bayar da shi ne ga cibiyoyin al'umma da kuma masu zaman kansu a kullum. An yi gagarumin taron ƙaddamar da ruwan famfo a cikin watan Fabrairu a shekarar 1931 a zamanin Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero da kuma wakilin Turawan mulkin mallaka ƙarƙashin jagorancin gwamna Laftanar C.W. Alexander. Taron ya samu halartar manyan baƙi daga wurare daban-daban. Daga nan ruwan famfo ya ci gaba da samuwa a ragowar sassa na jihar Kano tare da la'akari da girma da tumbatsa da jihar ke samu ta fuskar buƙatar ruwa cikin sauri. Jihar Kano, jihar da Allah ya albarkace ta da yawan al'umma mazauna birane da karkara, wanda a halin yanzu kaso mafi yawa a wannan al'umma ke fuskantar babban ƙalubale wajen samun ruwan sha da na sauran ayyukan yau da kullum daga matatar ruwa ta farko a Kano, wato Challawa Water Treatment Plant, wanda aka samar a shekarar 1931 zamanin Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, da kuma matatar ruwa ta Tamburawa wacce aka gina a shekarar 2007 lokacin mulkin gwamna Malam Ibrahim Shekarau. Duka a ƙarƙashin hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, wato Kano State Water Board. An gina waɗannan matatu domin tacewa da samar da aƙalla lita 150 na ruwan sha a kowace rana. Bugu da ƙari, akwai kuma sauran ƙananan matatun ruwan sha da aka samar da su a wannan jiha, wanda suka kasance suna taimakawa waɗannan manyan matatu. Sai dai kuma kash, matsalar ƙarancin ruwan sha da na amfanin yau da kullum har yanzu bata ƙare ba a jihar Kano. Binciken masana yana nuna cewa matsalar ruwan sha a jihar Kano tana ci gaba da ta'azzara sakamakon rashin kulawa ta musamman tare da rashin la'akari da ƙaruwar yawan al'umma a jihar. Haka kuma hasashen wasu masu nazarin harkokin siyasa da mulkin dimokuraɗiyyar Najeriya kan iya zama gaskiya na cewa 'yan siyasa suna amfani da matsalar ruwan sha da matsalolin al'ummar jihar a matsayin wani babban makamin yaƙin neman zaɓe. Bugu da ƙari kuma wata babbar hanya ta kwasar kuɗin al'umma bayan lashe zaɓe da nufin samar da ruwan sha. Wannan hasashen kan iya zama gaskiya idan ka yi la'akari da wani rahoto da UNICEF ta fitar a shekarar 2019 cewa kaso mai tsoka na al'ummar mazauna jihar Kano ba sa samun ruwan sha mai kyau, wanda hakan yake ta'azzara yaɗuwar ƙazanta da cututtuka ga al'ummar jihar. Matsalar ruwan sha a jihar Kano ta ci gaba da ta'azzara tun lokacin gwamnatocin baya har izuwa yanzu. A wasu lokutan gwamnati takan fitar da kuɗi domin aikin gyaran lamarin samar da ruwan sha, amma sai a ji shiru, babu kuɗin sannan kuma babu ruwa. A wasu lokutan ma lamarin ya yi kama da wasu shafaffu da mai suna da kamasho na dukkan wani kuɗin harajin ruwa da hukumar ba da ruwan ke karɓa a hannun al'ummar jihar. Masana da masu nazartar al'amuran yau da kullum suna da fahimtar cewa matsalar ƙarancin ruwa za ta iya zama tarihi idan gwamnati ta ɗauki matakin babu sani babu sabo a ɓangaren samar da ruwan sha, sannan gwamnati ta samar da ƙarin wasu matatun ruwa tare da gyarawa da tabbatar da cewa waɗanda ake da su suna aiki ba tare da tangarɗa ba. Haka zalika, gwamnatin jihar ta yi haɗin gwiwa da 'yan majalisun tarayya da na dattijai domin samar da ƙananan matatun ruwa a yankunan 'yan majalisun ba tare da la'akari da yankuna ko bambancin 'yan majalisun na birni ko na karkara. A halin yanzu, gwamnatin jihar Kano ta ɗauki matakai domin magance matsalar ruwa a jihar. Gwamnatin tana yin gyare-gyare da faɗaɗa matatun ruwa da ake da su tare da gina sabbin matatun ruwan domin samar da isasshen ruwan sha ga al'ummar jihar. Domin ƙara inganta wannan aiki, an ƙaddamar da shirin gina matatun ruwa a yankunan karkara da kuma yankunan da ba su da isasshen ruwa. Haka kuma, gwamnatin ta tabbatar da cewa za a samar da sabbin rijiyoyi da na'urorin tace ruwa a cikin birni da karkara. Masu nazarin al'amura suna fatan cewa waɗannan matakai za su taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar ruwan sha a jihar Kano.